Sun ba bayan Allah cikin jeji suna daga kalmar Allah kamar su ba musulmai bane. Ai kuma kuna ƙarƙashin Allah, ai kuma bayin Allah ne, ai kuma Allah ya kai ku wajen. Don ni ba za ku koma ƙauyukan ku ba, ku gina masallatai, ku sai kayan wa'azi, ku sai motoci, ku sai babura, a dinga musuluntar da bayin Allah. Allah shi ji tausayin ku gobe gaban Allah. Kun zauna daga giya sai shaye-shayen banza, sai cin amana, sai rashuwa. Ko da yake in mutum yayi sata kuɗin gwamnati, Allah bai bari ya taimaka mu addini. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, saboda darajar Islam, da kanci ya ɗora roƙon ya mutu yana kan addinin musulunci, ya ce: "Rabbi qad ataitani."
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض.
Anta wali.
أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf, annabi dan annabi dan annabi, jika annabi, jika annabi, jika annabi. Annabi Yusuf dan annabi Yaqub, dan annabi Ishaqa, dan annabi Isma'il, dan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan aljanna, ɗane aljanna, tsohuwa tsohuwa aljanna, tsoho aljanna, kaka aljanna, wo uba aljanna, wo uba, wo uba, wo uba. Yace: "Rabbi, ya ubangiji, qad ataitani min al-mulk." Yana ma Allah kirari, yace: "Ya Allah," lokacin yana kan gado zai bar duniya ya wagga addu'a. Yace: "Rabbi, ya ubangiji, qad ataitani min al-mulk, Allah ka bani cikin mulkin da kake ba dan adam, ka yi min prime minister, ka ji kai ministan Abuja. Ashe zaman ka minista ba doka bace gare ka kaka daga kalmar Allah. Ga dan uwanka Annabi Yusuf, musulmi dan uwanka, annabin Allah, ya fi ka daraja da gidanku so 10,000, amma gashi yana roƙon Allah a sashi cikin masu hidimin musulunci. Ko da yake labari ya zo gare mu ta hanya ingantacciya cewa ministan Abuja dan Bauchi ɗin nan yana cikin masu taimaka ma addinin Allah, yana cikin masu taimaka ma ahalin sunna. To ni dai Allah ya sa. Annabi Yusuf ya ce: "Rabbi, ya ubangiji, qad ataitani min al-mulk, ka ɗauki mulkin duniya ka bani, wa allamtani min ta'awil al-ahadith, ka bani ilimin fassarar mahalki, fatirar samawati wal ard, ya mai kaga halittar samai da ƙasai, anta wali fi duniya, kai ne majibincin al'amari na a duniya, kai ne majibincin al'amari na a lahira. Tawaffani musliman, tawaffani musliman, tawaffani musliman. Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, wa alhiqini bis salihin, ka shigar da ni cikin salihai." Annabin Allah ke addu'a. Ya ku mutanen biɗa masu ganin dole Allah ya baku aljanna, ya ku mutanen biɗa masu wa 'yan uwansu alƙawalin aljanna, ga annabi dan annabi dan annabi, mai karama bisa karama, mu'jiza bisa mu'jiza, walitaka ma'a walitaka, amma gashi yana roƙon ya cika da imani, yana roƙon ya yi kyakkyawan ƙarshe. Don me za ka ba kanka taskiya ba za ka yi addu'a ba? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya kwankwashi kansa, ya ja hankalinsa, ya ce masa: "Iz qala lahu rabbuhu aslim."
قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim, ya Ibrahim ka miƙa wuya ga Allah, qala aslamtu li rabbil alamin. Bai tsaya shawara ba, sai ce na miƙa wuya ga duk abin da ubangijin talikai ke so. Wai kai DG ne, an ce kai masallaci, wai shugabanka ba musulmi na ba, kana tsoro. Soko ya bari ka sha giya bai ma faɗa ba, amma kana jin tsoron kawa addini aiki. Kai dai maƙiya Allah ɗaya na kawai. Duk wani DG, duk wani councilor, chairman ko rep, dan majalisar rep, ko wani abin nan senator, ko wani deputy gwamna, ko wani gwamna, ko wani ɗan senate, abin nan dan majalisa na state level, ko minister, ko wani MD ko MC, boy guy, DPO, commissioner, inspector general, ko waye, in ya ce wai baiwa addini Allah aiki don kan mai gida ne ya zargai a kulla mai sheri, dan iska. Allah dai an bai so, addinin Allah ɗaya abai so. Shi mai gidanka da akahiri don mi ya gina coci? Mai gidanka da akahiri don mi yayi tashi haraka?
In mai gidanka bai son addini, don mi shi da ya bi karuwai, ya bi makaɗa, ya bi 'yan giya, ya bi 'yan caca, ni zai hana ka ka bi 'yan agaji, ka bi alarammomi? A mulki constitution na Najeriya akwai freedom of worship, akwai freedom of worship, akwai human rights. Kana da yancin kana addini. Gashi nan reverend gaba ɗaya a Taraba State ya tsaya takara, reverend na church ya zama gwamna. Amma inda liman zai so ya tsaya takara, sai ya kama, oh, gudan limamin juma'a, mu ba mu sawa da haila zai ba mutane wuri. Ga fasto fasto na cikin gwamnati suna ɗaure ma Christianity gindi, kai kana jin kunya ka zo ka taimaka ma addinin ka? Ba dalili wallahi, babu kuma hujja. Idh qala lahu rabbuhu aslim, ya Ibrahim, ka miƙa wuya ga doka Allah. Qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Da jin wanga wa'azin Allah sai ya yo gida. Wa wasa biha.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya baniya. Ashe tun da kun ji wa'azi, ashe abin da ya ka'idar sauraron wa'azi, kai imani. Na biyu, ka ce ka tallata addinin nan gida, sai ka tallata ma iyalinka da yan uwanka da iyayenka, ka gaya musu, baba, an yi wa'azi jiya, ashe in mutum bai iya arwala bai tambaya, in bai iya wankan janaba ba ya tambaya, baba, in mutum bai iya sallah ba ya tambaya, baba, ashe duniyar gaban zata sai gida ka tallata aqidarka. In ce in fati na kana iya liƙa fasta su ƙyale ka, to don me baka zuwa da kasa ɗin wa'azi a ƙyale ka? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai, yana ganin haka sai ya koma gida, ya ce ya baniya, bayan ya yi ma ‘ya'ya ne wasiya, ya ce ya baniya inna Allah hasafa lakum ad-din, babu shakka Allah ya zaɓa muku addini, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna kan musulunci. Abin da ya tallata ma ‘yan uwansa kenan. Wasu malamai suka ce ma'anar wannan aya, abin rabbi shura abin alam na sharaha laka sadrak, suka ce ma'anar shi ishrahi sadr lil islam da hubbul islam, da aikin addini, Allah ya buɗe maka kirjinka da son musulunci. Aya ta biyu.
ووضعنا عنك وزرك.
Kamar yaya?
الذي أنقض ظهرك.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya manzan Allah, kai da mun ka yi ka musulmi mai aqida, kuma wani na yanzu kaka kallo da wani abu. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam, ku duba ko cikin Bughyatul Muslimin, ya ce inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'tal iman illa liman yuhibbu. Allah na ba da duniya ga masoyin Allah, Allah na ba da duniya ga maƙiyin Allah. Allah bai ƙaunarka amma shi baka duniya, Allah na son ka ya baka duniya. Annabi ya ce amma imani ba a ba da shi sai in kana da gatanci ga Allah, sai in ka ga an samu ka son Islam, galihu ne Allah ya yi ma. In ka ga an yi ka musulmi, ha wallahi an ɗaure ma gindi. Ga su Bush da kuɗi, ga su kahirai. Yanzu an ya ta ba ga wanda an ya nema ka tsaya ga taya mota ka je ke, amma matarka musulma sai ta je ta laba ga wani wuri da yan ruwanta ga hannu, asirin ta ruhe, ta yi lalura, ta yi tsalki ta zo, amma an ya nan ga tayan mota aka tsayar. Saboda haka ni'imatul islam, ku je gidajen anna ko na Ibeto, za ku gan su ƙofar gida, mazan su tuɓe da ɗan gajeren wando, ɗan nema zahi. Wallahi Allah rama zahi ɗan ga matan ku can cikin gida hankali kwance, amma an ne gashi nan ƙofar gida ɗan nema matan nan ido nan wuki wuki. Saboda haka ni'imatul islam, ifrahu bi hadhihi ni'ima. Shine Allah ya ce ma annabi wa wada'ana anka wizra, mun sauke maka nauyinka, alladhi anqada zahara, wanda ya nauna ya bayanka. Malamai suka ce ma'ana katangar da za ta kange ka ga faɗin gaskiya Allah ya ɗebe ma ita. Babanka dai bai da rai, balle a haɗa kai da shi a kawo ma matsala.
Tsohuwarka ba ta da rai, balle a haɗa kai da ita a hana ka bin Allah. Allah ya kashe su gaba ɗaya. Ashe ka tashi ma maraye gatanci ne na Allah, don babu mai kange ka ga haɗin gaskiya, babu mai tawaye ka ga addinin da kaka so. Tsoho bai da rai, tsohuwa ba ta da rai, to ku kunya ta mi? Sai ka bi umarnin Allah. In ko tsoho na da rai, tsohuwa na da rai, ga su da aqida Allah, ga su da aqida ta addini, kuma kayi arziki don ƙarfafa ka za su da nasiha da shawara da gudunmawa don kai ilimi, don ka daga addinin Allah. Saboda haka Allah ya ce wa wada'ana anka widrak alladhi anqada zaharak. Aya ta 3 sai
ورفعنا لك ذكرك.
Sai ce wa rafa'ana laka dhikra, mu ne da kanmu in ji Allah muka ɗaukaka darajarka. Ina masu biɗan wani shehi su bi, ga wanda Allah ya ɗaga daraja ta Annabi Muhammad, ku bi shi. Ko Shata da an mawaƙi da ya yi waƙa don Allah da Salatul Fati, don Allah mata ku yi aure, da ya duba ya sha wa'azin Izala, ya sha ya sha, Malam Sama'ila Idris ya gani a Port Harcourt, ya ce kai Alhaji Muhammadu Shata, ni ka tawo? Ya ce waƙa zan yi, amma saboda na ji kun zo ku yi wa'azi na jaye, sai kun gama sannan in daga baya in. Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya ji kansa, ya ce to kai Alhaji Muhammadu, ni kana bani mamaki, ka zo ka yi waƙa don Allah da Salatul Fati, don Allah mata ku yi aure, ni ban gane me kaka ni da wannan ba. Shata ya ce malam, don ba ka sauraron kiɗi na, ai da ni ilimi daga baya ni gane wa'azin ku, ni gane inda gaskiya take, ai sai ni canza waƙa, sai ni yi wata waƙa ina mu tsaya ga Annabi Muhammadu. Shata ya ce ai ko ni na yi gyara, nice a dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ya ce nice ko tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa can a lahira. A dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ko Shata bai haka nan ba. Abin da yake nuna muku kai a dubo wani laɓe-laɓe a dawo ma Annabi Muhammadu. Bawan Allah, ka diba ko iqamar sallah zaka tayarwa, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ladan ya ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Bawan Allah, ka tuna in za ka sa mutum musulunci ya ce la ilaha illallah, sai ka ce mai ya ce Muhammadu rasulullah. Bawan Allah, ka tuna ladan in yana kiran sallah, in magariba ta yi ko ina kana jin ƙararsa cikin iska, abin da suke cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Bayan Allah, wa rafa'ana laka dhikra. Ka duba cikin attahiyya da an ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, sai a ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Ku diba in za a yi addu'a daurin aure, addu'a jana'iza, addu'a abin nan sallar jana'iza, sai an ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. In an ce a buɗe taro da addu'a, sai ka ji an ce salli ala nabi, sallu ala nabi. Haka za ka yi ta ji Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Shine fassarar wa rafa'ana laka dhikrak. Ko ina ka duba, hai in ma kana mai kirari, sai ka ji Allah ya waɗi suna ne kyarara, yace Muhammadu
Muhammadur Rasulullah.
Ƙara, ƙara, ƙara.
Muhammadur Rasulullah.
Wani wuri kuma yace ma kana Muhammadun aba ahad.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Wani wuri aka ce masa ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Wani wuri aka ce ya ayyuhal
يا أيها المدثر.
Ya ayyuhar rusul.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
In bai yi ba fa?
فإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Wani wuri aka ce masa inna arsalnaka shahidan.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ga wani nan gaba.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا
munira. Kai ji sunan mutum suna wajen biyar cikin wuri guda. Ya ayyuhan nabi, ka ji wani suna. Inna arsalnaka, muqamin rasul kenan. Ji wani suna na uku, shahidan. Na huɗu mubashira. Na biyar wa nazira. Na shidda wada'iya. Na bakwai sirajan. Na takwas munira. Duk wanda an kai lisayin sunan ka, an ka je dan buga, an ka je wani, sai an gama sai a gasa ba sai inda an kai ba. To dan buga suna gare. Saboda haka mai biɗar Tijjani ya tsaya ma Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Abdulkadir ga Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Ahmadu abin nan Ahmadu bin Gulam Qadiyana ga Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Khumaini ga Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Shehe ga Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Karama ga Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Tabaruki Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Ceto Muhammadu Rasulullah, mai biɗar Yadda Muhammadu Rasulullah. Wa rafa'ana laka dhikra, kai kadai muka wa wannan gatanci, muka daga sunan mu tare da kai. Cikin kiran sallah kana ji, tahiya ga kanan, Qur'ani ko ina ga kanan, kai ɗaya mun kai ma haka. Wa rafa'ana laka dhikra, don haka Qur'ani ya ishe ku ya jama'a, ku tsaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ta huɗu sai ya ce me?
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Bawan Allah, gidanka yayi gobara ya ƙone, ya haƙuri, inna ma al'usurin yusra. Bayan an yi gobara kuma an ɗan baka gudunmuwa, an ɗan gyaggyara ɗakuna, yanzu kuma gashi gobara ta sake ƙonewa, ya haƙuri, fa inna ma al'usurin yusra. Bawan Allah, ka je wurin kasuwa, kan hanyar dawowa barayi sun tare, sun kwashe duk abin da ka yi, yanzu ka koma talaka. Kakka yi shirka, kakka je inda boka, kakka yi tsahi, kakka zargi maƙiya, kai tuna Allah. Inna ma'al usrin yusra, fa inna ma'al usrin yusra. Ya kai bawan Allah, ka yi siyasa ka faɗi zaɓe, abin da a gida duka fashi, talauci ya koro ka wuri janjam, kamar kare ya koro abin nan zomo wuri janjam, talauci ya sa ka gaba. Ga tsohuwa kwance babu lahiya, ga tsoho yanzu mashin ya gama buge shi, kafa ta kalle, gashi babu cefane, la ilaha illallah. Ga matarka gurfane ta aihuwa, babu kuma kuɗin tsaba, babu abu, ga wani ya yi ƙarar ɗanka wurin 'yan sanda, an ci ka 7,000, la ilaha illallah. Ina magani ya Allah? Sai ce ka yi hankuri, inna ma'al usrin yusra, fa inna ma'al usrin yusra. Sai ce fa tawakkal alal azizar rahim.
فتوكل على العزيز الرحيم.
Alladhi yaraka.
الذي يراك حين تقوم.
وتقلبك في الساجدين.
وتقلبك في الساجدين.
Wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara ga mabuwayi mai rahama. Boka bai iya komi, yaudara ce. Malamin tsibba bai iya komi, damfara ce. Yi ƙoƙari ka dogara ga subhanahu wa ta'ala. Usurin yusra, dukkanin tsanani ɗaya Allah zai turo sauƙi biyu su yi kokuwa da shi. Duk inda ka shiga bala'i ɗaya, to in kana addu'a ka bar ma Allah, sauƙi biyu Allah zai koro su su zo su yi yaƙin tsanani ɗaya. Ya za a yi tsanani ɗaya ya karya sauƙi biyu? Ba za a iya ba, sai dai ka yi hankuri. Kuma wannan jarabawa ce. Wannan abun da ka taka, ka diba juz'i na 7 a abin nan ko na 8 na Buhari, babun iyadatul maridi, hadisin Abdullah bin Mas'udin ya iske ma'aiki bai da lafiya, ya ce masa innaka latu wa akan shadida, babu shakka kana cikin jinya ya manzon Allah, kana cikin rashin lafiya mai tsanani, amma abin da nake zato gare ka ya manzon Allah, zalika bi anna laka ajraini, don kana da lada biyu a matsayinka na annabi, sai sa ciyo ma sai ya zama kamar ciwon mutum biyu. Qala na'am, annabi ya ce eh, ma min muslim, ba wani musulmi wanda wata masiba za ta same shi, hatta shaukatan yushakuha, hadda kaya da zai taka, illa kana kafaratun lahu, face ta zama kafara gare shi. Saboda haka ciwon kai kafara zunubi, Ciwon kunne ka fara zunubi, ciwon haure ka fara zunubi, ɗan kakare ka fara zunubi, hannunka ya kalle ka fara, kayi accident ka fara, kayi jinya asibiti ka fara. Ma'aiki yayi babe na musamman, gashi nan a Buhari, ya ce Allah zai yahe maka duk zunubanka ga baki ɗaya. Shi yasa mahaukacin musulmi zai shiga aljanna cikin rahama Allah. Gurgu in yayi haƙuri zai samu aljanna Allah. Makaho in yayi haƙuri musulmi zai samu gafara Allah. Haka nan mutumin da bai da hannu ɗaya ko bai da ƙafa ɗaya ko yana da wata matsala zai samu kafarar zunubai. Alƙawali ne in ji Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. Saboda ka yi haƙuri ya kai bawan Allah, inna ma'al usrin yusra, fa inna ma'al usrin yusra. Amma duk da haka,
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Amma duk da haka, fa idza faragta, in ka ƙare lalurarka, shago ya tashi za a ruhe a tai gida, fansabe, kakka yi saurin ruhewa sai ka yi abin da sunnan manzon Allah ta ce, ka karanta kafaratul masjid, ai kafaratul majlis. Kana rufe shago kana cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilai. Kana nan sarki ne kai, an tashi za a shiga gida daga hada, mutane za su wace, kun hoyi yan shegantaka wurin zaman nan fa, kun yi wasu yan kurakurai na shegantaka sarki fa, ana son ka karanta wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gwamna ne an tashi office, chairman an tashi office, kansula za a rufe office, DPO an tashi office, divisional officer an tashi office, commissioner an tashi office, ciyaman na tasha kun tashi za ku gida, masu wa'azi ne kun gama wa'azi za ku gida, kowanku ya karanta subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilai. Wannan ita ake ce ma addu'a kafara ga zunubin da kai inda kai dan zauna kai hira ko kai aiki ko kai wani abu ko ka huta ka tashi. Annabi ya ce ko karanta wannan za a yahe duk zunubai ne da ya samu zaman da ya a wurin nan. Ga romuwa nan, ga gajiya, kowa yi ƙoƙari ya haddace ta. Ana kiranta kafaratul masjid majlis, kafara ce ta mazauna wadda ake karantawa in an tashi. Wasu malamai ma na ganin in an gama wa'azi ita ya kamata a karanta a tashi, ba sai an yi addu'a ba. Wasu na cewa babu laifi in an yi addu'a. Wasu malamai suka ce shine fassarar fa idza faragta fansabe. Wasu malamai suka ce a'a, fa idza faragta fansabe wai bi ma'ana in ka gama tahiya ko ga sallar nafila ko ga sallar azhar ko ga sallar la'asar ko ga sallar magriba ko ga sallar isha'i ko ga sallar asuba, ka kai can ƙarshe kahin ka sallame ka kai abduhu wa rasulu fansabe. Annabi ya ce dakata, dakata, tsaya, ka heƙa ka nemi tsarin Allah, ka wade salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati Ibrahimiyya, ka nemi tsarin Allah ga abubuwa huɗu: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat. Har yanzu an baka dama ka sallame in kana so. Wa ila rabbika farghab, kayi kwaɗayin Allah ko zai karɓi addu'anka. Wasu malamai suka ce aya ta fara daga nan har zuwa a sallame sallah. In an sallame sallah, Annabi ya baka assignment, kakka yi saurin ɗaukar lalurarka. Allah ba ni tuwo, Allah ba ni hura, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuli-kuli, Allah ba ni daudawa. Kakka yi sauri. Me yasa kakka yi sauri? Domin an ce fansabe, ka kahu, akwai aikin da Annabi ya baka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka yi sunna astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Daga nan kuma sai ka karanta Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dal jalal wal ikram. Wannan bai ishe ka ba, sai ka karanta Allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Bai ishe ka ba, Annabi ya ce ka kara da na biyar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce bai ishe ka ba, ka jawo ayatul kursi, wanda duka yin ta bayan sallah abin da ka hana mai aljanna rashin mutuwa tai.
Wannan bai ishe ka ba, annabi ya ce ka karanta qul huwallahu bi rabbil falaq bi rabbin nas. In bayan subahin ka yi kafa uku uku, in bayan magariba ka maimaita uku uku, bayan isha'i kafa ɗaya ɗaya, bayan azhar kafa ɗaya ɗaya, bayan la'asar kafa ɗaya ɗaya. Ya kai Abdallah, wannan shi Allah ya ka. Ya kai Abdallah, wannan shi akarhunka. Ya kai Abdallah, wannan shi a rubutun shanka. Ya kai Abdallah, wannan shi abokanka. Ya kai Abdallah, wannan shi an malamin dubanka, shi an malaminka. Kaga imanin kana nan kuma ga lada, ka huta da masu tsahi, ka huta da masu tonon kaburbura, ka huta da hada Qur'ani da mani, ka huta da hada Qur'ani da jinin haila, ka huta da la'ana Allah. Yanzu ka yi wannan umarnin da aka baka. In ka kare ko ka ɗiba gwargwadon hali, annabi ya ce to yanzu na kayi aikin da ni annabin ka nisa ka, yanzu kuma faɗi lalurarka, daɗa shiga roƙon tuwon, daɗa shiga roƙon hurar, daɗa shiga roƙon kuli-kuli, daɗa shiga roƙon daudawar, shikenan. Amma da sallah na sallah ka yi ganin sal Allah ba ni tuwo, Allah ba ni hora, a ganawa aiki, bar ka gama nawa sannan ka kawo naka ka gwamaya. Malamai suka ce yayi. Kuma abin da ka roƙa, wa ila rabbika farghabe, kayi kwaɗayin Allah ya karɓi abin da ka roƙa. Ya bayin Allah, mun yi kwana 3 cikin daji, jiya ƙarfe 3:20 muka dawo daga sabon garin menene Labuje, mun sha wuya, mun gaji. Allah shi yahe min, Allah shi yahe maku, Allah ya saka ma waɗanda suka yi ɗawainiya da mu da mafificin alkhairi. Allah muna roƙonka ka ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Ya ku mutanen Ibeto, ku ƙara hankuri da ɗan garin ku da fiti gwamna. Ku sani akwai ci gaba, ko da kai bai baka komai ba, a samu jami'i garinku na gwamnati, gara dai a ce ana yi da garinku, ko bai yi maka ba ya yi wa kai ne, ko da bai baka ba ya ba tsoho ne, ko bai baka ba ya ba tsohuwa tai, a gina gida a garinku, wannan ci gaba na. Don haka ku rage gaba da juna, in gara ko da ƙasar ku gara ƙasar ku, ko da duniya gara ƙasar ku, ko da ƙasar ku gara jihar ku, ko da jihar ku gara local government ɗin ku, ko da nan gara garin ku, ko da garin ku gara gidan ku, ko gidan ku gara da kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, mun saurari karatu daga baki a Shek Abubakar Giro Argungu, ɗaya daga cikin malumanmu na ƙasa. Allah saka mai da alkhairi tare da aran ma.
Don Allah mutanen Yawuri da birnin Yawuri da Makirin da dukkanin ƙauyukan da suka zo wannan area, kowa ya je bakin titi da motar shi ya tsaya, kada kowa ya ɗaga, tare za mu ɗunguma yanzu yanzu za mu tafi Yawuri insha Allah.
Ana neman Hassan Bala akar makalla tambaya, wai idan mutum ya gina sabon gida, kafin ya shiga sai ya kira maluma suka karanta mashi Alƙur'ani mai girma, menene hukunci wani a musulunci?
An tambayi Shehu Usman bin Fodio abin da ya kyama a ce wai sai an sauke Qur'ani, amma dai ƙarshe malamai sun ce babu laifi ana karanta Qur'ani kafin a tare gidan. Amma abin da ba a sani ba, a ce sai an yanka dabba in an gama. In an ce sai an yanka dabba to an yi biɗa, amma dai in za a yi musu tona to wannan babu laifi a kai, amma ana karanta Qur'ani kafin a tare ga gida babu laifi.
Kafin tambaya na gaba, karatun da malaye a halin yanzu ga ƙasa da ana sayarwa yanzu yanzu nan. Sai tambaya na gaba, wai idan mutum na da iyali aka samu yin wa'azi, suka ce mai gida muna son mu je wannan wurin wa'azi, shi idan ya ce ku ta ya sa a musulunci? Ya subhanahu.
In ya ce a ta wurin wa'azi,
iyali ke neman cewa ya sun ya da su.
Yana iya karanta wa suratul Tauba, zai ga mamune maza da mamune mata, sashen su daga sashe suna umarni da alkhairi, suna hani daga miyagun ayyuka. Saboda haka Allah na ya halatta ma mata zuwa daga kalmar Allah, amma an samu su ka'idoji da sharuɗa. Amma cikin gari matan sahabbai suna fita su tai cikin gari gidan Aisha su sauraro karatu ko wani abu. Don haka shari'a ta yadda wannan mutum yana yiwa kila ba a fahimce shi ba.
Allah saka da alheri. Sai dai buƙata ga addu'a, wani bawa Allah kusan shekara 2 na jiya, ana neman taimako addu'a gare shi, Allah kuma ya bashi lafiya. Wannan shine ƙarshen wannan walima ta yau a nan cikin garin Ibeto.
Tare da Allah saka malam alkhairi da kuma mu da muka zo, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sai wani karo idan mu haɗa, amma akwai sanarwar walima aure a gari.